Sauti na biyu, bincike kan siyasa da hukuma da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya gabata mun ce siyasa shine aikin mai jagoranci, kuma jagora shine wanda yake kula da tafi da al'amuran jama'arsa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Almuhit fil Lugha, juz'i na 8, shafi na 416. Hukuma da tafi da al'amuran hukuma, wanda yake ɗaiɗaikun mutane ne suke zama sun shakkalata al'ummar da take cikin wannan hukuma, daular da take tafi da wannan al'amura, da ƙarfinta da dokokinta da suke da alaƙa da ɗaiɗaikun mutanenta da ɗaiɗaikun mutanen da suke wajenta, da kuma ma'assasosi da cibiyoyi da ƙasashe na ciki da waje. Wannan lamari muna ce mishi siyasa, kuma tafi da wannan al'amari yana hannun abin da yake hukuma, wato wannan majmu'a wacce take aiwatar da wannan al'amari. Sannan kuma mun kawo wasu abubuwa da suka shafi manyan asasai dangane da hukuma. Amma asasi mafi girma shine adalci. Adalci shine mafi faɗin abu a cikin tafi da hukuma. Adalci na tattalin arziki, na siyasa, na ilmantarwa, na raba ayyuka, na raba albarkatun ƙasa, na da sauransu. Wannan shine babban asasin da zai tsayar da hukuma. Shi yasa za mu ga cewa babban asasin hukuma shine adalci, ba kamar yadda Ikhwanul Muslimin suka ɗauka ba cewa babban asasin tafi da hukuma shine musulunci, domin adalci ya fi musulunci faɗi. Adalci yana iya haɗuwa da ba musulunci ba, musulunci yana iya haɗuwa da adalci, yana iya rabuwa da adalci. Duniyarmu ta musulmi abin da yawanci suka ɗauka shine me? Shine adalcin da ke cikin musulunci sun ɗauka yana daidai da musulunci, ma'ana ba zai ba a same shi a wani waje, alhali ba haka ba ne. Na'am, addinin da ya fi kowanne daraja da kima da gaskiya, addinin da Allah ya yarda da shi ya aiko manzansa na ƙarshe, shine musulunci. Amma musulunci yana ganin cewa adalci yana iya haɗuwa da rashin musulunci. Idan aka samu mutum adali kuma ba musulmi ba, ya fi wanda yake musulmi ma wanda yake ba azzalimi yawa. Don haka ne ma idan aka kafa hukuma sai ta zamanto za ta yi zalunci, amma za ta fi da dokoki wanda yake na musulunci, sai zamanto kimarta ta zube gaba ɗaya. Imam Ali yana ganin cewa kafa daula in dai ba haƙƙi za a tsayar ba ko kawar da barna ba shi da wani amfani. Wata rana Abdullahi bin Abbas yana cewa na shiga wajen Amirul Mominin Ali alaihi salam a Ziƙar, yana gyara takalminsa, wani silifa nasa da hancinsa ya cire. Sai ce da ni, me kimar wannan silifa? Saboda ya koɗe, tsohon silifa ne. Aminci ya tabbata gare kai Amirul Mominin Ali ibn Abi Talib, wasiyin manzon Allah na farko, halifansa wasiyar saman kuntu maula fa za Aliyu maula. Ya ce wannan shi ne, wato ya ce ba shi da wata kima, in ji Ibn Abbas. Sai Imam Ali ya ce da shi, wallahi lahiya ahabbu ilayya min imratikum, wallahi na fi son shi fiye da shugabancinku, illa an uqima haqqan, sai dai idan zan tsaye da gaskiya, au adfa'a batilan, ko zan kawar da barna. Da wannan ne za mu ga babu wata inuwa da take mafi kima A wajen kafa hukuma sai kima adalci. Ga mutane da yawa nan da sunan musulunci sun tsayar da dauloli, amma sun zama bukaken azzalumai mafi haɗari a rayuwar ɗan adam. Ba abin da suka sani sai zubar da jini da tarwatsa garuruwa da fasa garuruwa, duk da sunan musulunci. Sai wannan ya sanya ana tsanin kyamatan musulunci. Wallahi musuluncin da suke yi mafi yawancinsa musulunci ne wanda yake ishtihadi. Mafi yawancinsa ya saba da ainihin musuluncin da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, wanda yake shine musulunci asasi. Da yawa aka samu hannun riga tsakanin musulunci asasi da musulunci ijtihadi. Sannan musulunci asasi da ijtihadi da suka caba suna yi, da suka cakuɗa su suna yi, su ba su zama adalai ba. Sai baɗinsa ta yi jarra, baɗin wasu ba za ta yi jarra ba. Sai su yi wani abu da su in suka yi ba komai, amma idan waninsu ya yi sai tsaye masa da haddi. Saboda da wannan sai suka ɓata sunan musulunci. Tun farkon tafiyar nan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, ya nuna mana cewa adalci shine muhimmi. Na'am, bai yi kira don ya kafa hukuma ba, ya yi kira ne don mutane su imani. Amma sai hukuma ta zo hannunsa bisa yarjejeniya da yi da mutanen Madina. Ba don wannan yarjejeniya ba da hayyar su bai hukuma ba. Sannan hayyar su bai hukuma ba, ba yana nufin bai zo da musulunci ba. Don haka haka ne cewa siyasan musulunci ɓangare na musulunci, amma suna iya rabuwa. Don haka ya nuna mana adalci shine asasi wajen tsaye da hukuma. Yana cewa da sahabbansa, kamar yadda ya zo a cikin littafin Albidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafi na 66. Hakanan ma Tarihul Islam, juz'i na 1, shafi na 184, ya zo da wannan matsala a bayanin hijira farko zuwa Habasha da kuma bayanin hijira ta biyu. Yana cewa sai musulmi suka fita wajen manzon Allah zuwa ƙasar Habasha saboda jin tsoron a fitine su addininsu, suna masu guduwa zuwa ga Allah da addininsu. Sai wannan ta zamanto farkon hijira da ta kasance a cikin musulunci. Bayan me? Bayan umarnin manzon Allah, law kharajtum ila ardil Habasha fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad wa hiya ardu sidqin. Da kun fita ƙasar Habasha don jin tsoron fitina da gujewa zuwa ga Allah da addininku, wato da kun fita zuwa ƙasar Habasha, lalle a cikinta akwai wani sarki ba a zalunta wani gunsa, kuma ita ce ita ƙasar gaskiya ce. Subhanallah. Wannan shine ta'arifin da manzon Allah ya yi wa ƙasar da ba ta da musulmi ko ɗaya a cikinta. Amince ya tabbata gare ka ya Rasulallah, ina ma dai musulmi sun fahimci addinin da ka zo musu da shi. Hakika sun zo da ijtihadodi da ya rusa ainihin asasin abin da ka zo da shi. Yana cewa lallai a cikinta akwai sarkin da ba a zalunta wani gunsa. Sai manzon Allah ya sifanta ta wahiya ardu sidqin, ita ce ƙasar gaskiya, ita ce ƙasar adalci, ita ce ƙasar kyawun ayyuka. Don haka daula matuƙar ba za ta yi adalci ba, ba ta da amfanin kafawa. Har ila yau a cikin sharhin Nahjul Balaga na Subhi Saleh, shafi na 347, yana cewa wallahi da za a bani sammai bakwai da dukkan falakokin da ke ƙarƙashinsu akan in saba wa Ubangiji game da wata tururuwa da zan ƙwace mata ƙwayar sha'ir, kamar ka ce ƙwayar dawa gum, yawanci mutane ba san sha'ir ba, alkama, wata nau'in alkama na ƙasa, da ban yi ba. Ku sani hakika duniyar kuguna ta fi wulaƙantuwa a kan takarda ko kuma ganyen shuka da yake hannun fara da take gwagwayarsa. Subhanallah. Amince tabbata gare ka ya Ali bin Abi Talib. Don haka ya zalunci tururuwa ya ƙwace mata dawa ko gero guda ɗaya A bashi duniya baki ɗayan sammai da ƙasai, ba zai yi ba. Shugabanci na dukkan duniya baki ɗaya, matuƙar ya kasance babu adalci, akwai zalunci, ko da ko na ƙwacewa tururuwa jalbi sha'iratin, subhanallah, julba sha'iratin, ɗan abin da za ta jawo na sha'ir guda ɗaya tal, dawa, ƙwayar dawa ɗaya tal, ba ta da wani amfani. Wannan mulkin, wannan siyasar ba ta da wani amfani. Tiyar da ita gun Amirul Mominin Ali ibn Abi Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.